Saboda haka sunna ba ƙungiya bace. Shi yasa su ƴan izala, su in suna wanda suke kan tafarkin sunna ba sa faɗa da sunnonin manzon Allah, kamar mutanen izalan Kaduna, ai sun fi kusanci zuwa ga sunna, ba sa faɗa da sunna, su sunnonin manzon Allah. To su sunan su Ahlus sunna, amma ƴan kungiyan izala. Tama ba zai yi kace dukkanin wanda baya izala shi ba Ahlus sunna ba ne. Kuma kuskure ne ka ɗauka duk wani Ahlus sunna dan izala ne. Saboda izala ba ita ce musulunci ba, musulunci ba shine izala ba. A shi musulunci sunansa musulunci, shi kuma izala ƙungiya ne a cikin mene? A cikin musulunci. Ta amma suna bin tafarkin ina? Sunna, in suna kiyaye sunnonin. Kurakuransu kuma Allah ya yafe musu. Amma me muke so? Su bar kungiyan. Yanzu mun yi ƙarfi a duniya, mun yi ƙarfi a Najeriya da za mu iya yin sunna ba tare da ƙungiya ba. Ai da an yi ne a babin lalura, saboda muka je wa'azi za a kama mu, in muka je za a kona mana motoci, kuma Najeriya ƙasa ce ta republic. Saboda haka za ta ce ina ƙungiyar da kuka kafa a kai, kuka mata rijista wanda za a ba ku tsaro. To yanzu fa lungu da sako za mu iya shiga mu yi wa'azin mu fito lafiya. Tun da ƙarfi ya samu, tun da ƙarfi ya samu mun kafu, mu watsar da ƙungiyar mu zauna akan sunna kawai, mu cire sunan izala. Dan akwai mutane wasu a ƙauye suna zaton in aka ganka sai a ce wai, in ma aka ga wandan ka an dangale sai a ce mene? Dan izala. Ana zata kawai izalan ita ma wata addini ne, izalan ita ma kaman ita ce sunna. A'a, ita ƙungiya ne. Akwai waɗanda ba ƴan izalan ba ne amma Ahlus sunna ne. Yanzu kamar mu ba ƴan ƙungiya ba ne, ni ba dan izala ba ne, ba na izala kuma ba zan taɓa yin izala ba. Yawa, kai ma haka ko? To amma mene? Zan dangala wandona, zan tsaye da gemu na, zan tabbatu akan sunna. Don abin da manzon Allah ya ce ayi, insha Allah ta'ala zan yi ƙoƙari in yi. Sai na zama dan izala? Ni ba dan izala ba ne, ko ba zan shiga izala ba har abada, ba zan shiga izala ba insha Allah. Har in mutu in koma ga Allah ba zan yi izala ba. To amma mene? Ƴan izala ina kyautata musu zato, kurakuran da suke sai mene? Sai mu ce Allah ya yafe musu. Amma me muke faɗa? Lokaci yayi da ya kamata a watsar da ƙungiyar, a zauna akan me? Sunna kawai. Musulmai Ahlus sunna ya ishe mu haka, iya wannan ya isa. Saboda musulmai dama asalin sunan mu bai ɗaya kenan. Daga baya bayan addini ya zo an samu kungiyoyi fa manzo Allah ya ce sunan mu sunna, mu ne masu riko da sunna, sai ce fa alaikum bi sunnati. To mu da muke tafiya akan wannan sai a bar mu sunan mu Ahlus sunna kawai, mun huta. An ji wannan? To saboda haka shi yasa lokaci yayi da ya kamata a ajiye ƙungiya da kungiyanci, a zauna akan mene? Akan sunna. An ji Annabi Musa alaihi salatu wassalam, hasken Allah da ya diga akan dutsen nan me ya faru? Sai gashi ya faɗi ya suma. Saboda girman Allah, saboda buwayar Allah, saboda buwayar Allah. So saboda haka ba a ganin Allah a nan duniya. Falamma afaqa, lokacin da Annabi Musa ya farfado bayan ya tashi, sai ya ce inni tubtu ilaika, ya Allah na tuba zuwa gare ka, wa ana awwalul muslimina, kuma ni ne mutum na farko mai mika wuya zuwa gare ka. To kaga Annabi Musa ya san girman Allah, ya san waye Allah. Yanzu zai iya ganin Allah? Ba zai iya ganin Allah ba a nan duniya. Saboda ka ba a ganin Allah a nan duniya. Duk wanda yayi da'awar ya ga Allah a nan duniya kafiri ne shi. Matukar yana da masaniya akan haka, an karantar da shi ba a ganin Allah a duniya, ya ce ya ga Allah, shi arne ne. Idan jahili ne sai a karantar da shi. An ji wannan? Saboda haka aqidar da zaka zauna kai ita ce aqidar Ahlus sunna kawai, ita kuma ba ƙungiya bace. Ita ƙungiyar izala yanzu sai ka je ka karɓi mene? Ka karɓi ID card, an ka dinka uniform, ka zama dan agaji yayi, shine kake cikin mene? Kana cikin ƙungiya kenan, haka ne? To amma Ahlus sunna fa ƙungiya ce? Kana Ahlus sunna ba lalle sai ka zo ka ce min yanzu a anguwan nan ni Ahlus sunna ne. A'a, na mene? Ka je ka kawai kai aikin ka. Kamar yadda kana cikin musulunci ba ya zo ka zo ka ce min a'a yanzu malam mu a anguwan mu na mu musulmai ne mu kaza. A'a, me sunna? Kudiri ne a zuciya, aiki ne da ido a gani kana yi, shine kawai dan a kyautata maka zato. Ka kudirce a zuciyarka ba za ka bauta ma kowa ba sai Allah. Ka yadda cewa duk wata bid'a za ka yi watsi da ita, babu yawon mauludi, babu yawon zagagari, babu mene ƙarya wa manzon Allah, babu girmama Shehu Tijjani, babu girmama Shehu Inyasi sama da manzon Allah. Su wasu zindiƙai ne wanda suka zo suka cutar da addini.
Shine fa sunnan. Ka dangala wandonka, ka tsaida gemunka, ba mu muka saka ba, manzon Allah ne ya faɗa. Akan gemu me ya ce? Awful liha wa qassu sharib. Ka tsaida gemu, ka rage gashin baki. Akan wando fa ya ce ma asfala minal ka'abaini minal izari fa fin nar. Duk abin da ya kasa da idan sawunka na wando yana wuta. Ba wandon za sa wuta ba, kai za a gasa. In ka imani da wannan shikenan. Yawa, sai ka zauni ya zama duk abin da za ka yi ka dinga tafiya akan Qur'ani ya faɗa, hadisi ya faɗa, shikenan sai ka huta. In babu sai ka tafi ijma'i na malamai, kiyasin da suka yi akai maganganun su magabata na ƙwarai, shikenan. Wanda manzo Allah ya addu'a akan za su biyo bayan sa da ya kamata, shine fa sunnan, ba wani abu ba. Amma ba ƙungiya ne wanda sai ka ji an baka membership sai an baka ita ba, ba irin dariƙa ba ne. Ka yadda dariƙan da Shehu Tijjani ya zo da shi na manzon Allah ne, sai ka ce eh, to banda shan taba, eh, banda ziyarar waliyai, suna kishin juna, ba a zuwa ziyarar su, saboda haka ka yanke zumunci. An ji wannan? Yace to na baka, to an baka dariƙan Shehu Tijjani, karɓe ta. To mu ba ma bayarwa, eh, ba ma bayarwa. Ta yi kwantai yanzu, ta lalace, ta gurɓace, eh, ta yi kwantai yanzu. Ɗariƙa ta yi kwantai ai, ta ruɓe, ta ruɓe, ba wanda yake bukatanta. Sadaka insha Allah ta'ala al'umma musulmi za su fahimci addinin su in Allah ya yarda, sai sun koma kan addinin su yadda annabin su ya daura su akai da ikon Allah. Allah ya samu dace. Saboda haka Annabi Musa bai iya ganin Allah ba. Allah ya sanya wa halittar jikinka iyaka. Allah ya datar da mu. To shine sai malam yake cewa wa annan nabiy sallallahu alaihi wasallam ra'a rabbahu, cewa manzon Allah ya ga ubangijinsa, fa innahu ma'surun rasul sallallahu alaihi wasallam sahih. Wannan ya tabbata ne daga bakin manzon Allah a hadisi ingantacce, cewa ya gan shi ne a zuciya. Rawahu Qatada an Ikrama ibn Abbas, wa rawahu Hakam bin Abana an Ikrama ibn Abbas, wa rawahu Ali ibn Zaid an Yusuf bin Mihran an ibn Abbas. Wal hadisi indana, yanzu malam zai fara bayani kenan. Yace hadisin nan a wajen mu ala zahirihi, akan zahirinsa. Hadhihi almas'ala, wannan mas'ala na magana cewa manzon Allah ya ga Allah ko bai ga Allah ba, hasala fiha khilafun, an samu saɓani akai. Hal ra'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam laylatan usriya bihi rabbahu aw ma ra'ahu? Shin lokacin da Allah ya sa aka ɗauki manzon Allah aka kai shi zuwa Isra'i sama wajensa, shin ya ga Allah a wannan lokacin ko bai ga Allah ba? Wannan matsala ce wacce take ta saɓani tsakanin malamai. Fa ba'dun nas, wasu cikin malamai, ta'allaka bi kalami Ibn Abbas, sun ratayu da maganin Ibn Abbas akan cewa hadha, akan cewa wannan maganin Ibn Abbas yana gwada cewa manzon Allah ya ga Allah a duniya. Wa ta'allaka bi kalami Ahmad, suka rataye kansu da maganan Imam Ahmad akan cewa manzon Allah ya ga Allah. Wa fahimu min kalamihima, suka fahimta a cikin maganganunsu annahuma yaqulani, cewa wai Abdullah ibn Abbas da Imam Ahmad suna nufi ne akan cewa inna Muhammadar ra'a rabbahu bi ainihi, bi ainihi, cewa manzo Allah sallama ya ga ubangijinsa da idanunsa guda biyu. Amma wannan maganan bai tabbata ba. Wa qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullah, Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah yana faɗa yake cewa kalamu Ahmad wa kalamu Ibn Abbas, maganan Imam Ahmad da maganan Abdullah ibn Abbas, wato ainihin yaridu mutlaqan wa yaridu muqayyadan. Yana iya yiwa an saki maganan a sake, yana iya yiwa kuma maganan ya kasance takaitacce ne. Ya'ani ana nufin yutlaqu Ibn Abbas, Ibn Abbas ya saki maganan ne na cewa ra'a Muhammad rabbahu, cewa Annabi Muhammad ya ga ubangijinsa, sai ya kasance maganan a sake ne cewa ya ga ubangijinsa a mene, a zuciya ya gan shi. Zai iya yiwa kuma yana nufin ya ga ubangijinsa da ido. Wa ya'ti anhu muqayyad, yana iya yiwa ya kasance takaitacce ne. Ra'ahu bi fuadihi, yana nufin manzon Allah ya ga Allah da zuciyarsa. Wa Ahmad, haka maganar Imam Ahmad, yaridu kalamuhu mutlaqan yaqul, yana iya yiwa maganarsa ya kasance a sake yi shi. Yani ra'ahu rabbahu, yana nufin cewa ra'a rabbahu, ya ga ubangijinsa. Wa Wa yadudu min kalamihi ma yufidu annahu ra'a rabbahu, wato ainihin bi fuadihi. Kuma shi ma ma'anan maganar sa yana iya ɗaukan cewa manzon Allah ya ga Allah ne da zuciyarsa.